Guda na 240 da muka karanta da kuma fa'idojinsu da muka karkare a yau, da wannan ne za mu ba da hutu in Allah ya so na tsakiyar shekara na Ramadan, wanda sai idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu bayan Ramadan kafin mu ci gaba a wannan majalisi. Yanzu zai zama idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu bayan sallah muka dawo, wanda ba zan iya yanke yaushe ba ne, Allah shi ya sani. Za mu dawo da yardar Allah sai mu ɗora daga kan 241 da kuma abin da ya sauwaka. Muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya tsawata rayuwarmu, mu halarci wannan wata na Ramadan, mu azumce shi imanan wa ihtisaban, kuma ya karɓi aikinmu mai kyau ya kuma gafarta mana mara kyau. Kuma dukan abin da yake bayarwa na darajoji da yarda da lada da rahama, Allah Ubangiji ya tabbatar da mu a ciki. Amma karatun tafsiri na Alƙur'ani wanda muke a Gwallaga, idan Allah kai mu shi za mu rufe shi sati mai zuwa. Saboda rana Asabat idan Allah kai mu za mu yi karatun tafsirin Ƙur'ani, sai zama mun rufe na wajen Ramadan. Daga inda muka tsaya a suratul Hijr za mu karanta abin da ya sauwaka mu tsaya. Idan Allah kai mu wata Ramadan shi kuma za mu ɗora. To amma in Allah ya kai mu wata Ramadan ba za mu ɗora daga kan nan ba, saboda galibi mun saba tafsirin wata Ramadan ya zama yana kan gaba ne ta musamman, ko a farkon sura ko a farkon wani wuri na musamman. Amma tun da inda muka tsaya a suratul Hijr ko inda za mu tsaya ba zai dace da wannan abin da muka saba ba, haka za mu yi ɗan gaba kaɗan. Da yardar Allah za mu fara ne daga farkon suratul Isra, sai ya zama karatun ƙarashin suratul Hijr da kuma suratul Nahl da take tsakani. Wannan duka za mu ci gaba da shi ne a cikin karatu na tafsirin mako-mako idan Allah ya kai mu bayan Ramadan. Amma wannan kan in Allah ya yarda za mu sungumi suratul Isra. Kuma gaskiya na daɗe ina marmarin Allah Maɗaukakin sarki ya sa ran da zan je suratul Isra. Yawwa, saboda tana cikin surorin da ban taɓa yin tafsirinsu ba. Akwai surori da yawa waɗanda a cikin waɗannan da muke karantawa a wurare na cikin mutane za ka samu koda ba ciki ba na taɓa yi a wani wuri. Amma ita suratul Isra na daɗe ina sha'awar in zo kanta, amma Allah Maɗaukakin sarki bai sa na zo ba sai bana insha Allah. Kuma sura ce wadda akwai abubuwa da yawa da muka tara, yawanci na ta cewa sai an je suratul Isra. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya sa da rai da lafiya da kuma damar za mu yi. Kuma idan Allah ya so za mu yi ne kamar yadda muka saba a masallacin ATBU, kuma a lokacin da muka saba na bayan sallar isha'i. Saboda haka tsakanin ƙarfe 9 zuwa 10 muke yi kamar yadda aka saba insha Allah. Muna fata Allah Ubangiji ya sa mu yi karɓaɓɓe kuma ya sa ya zama yardaje a wurinsa. Kuma saboda muhimmancin da na ɗauka ma wannan karatun shi ya sa ba zan raba shi da ko'ina ba. An yi ta ƙoƙarin muhawala akan raba biyu yi har zuwa yanzu ma muna ta kan turka-turka da wasu akan in je in yi sati ɗayan farko kaɗai, in ya so sai in zo nan in ɗora.
Kuma masu neman kwanaki 10n ƙarshe kaɗai, in je can ƙarasa. Amma gaskiya in Allah ya so ya yarda, daga farkon Isra'i har ƙarshen ta sai ATBU. In Allah ya so. Allah Ubangiji ya ida mana nufi na alheri. Amin. Akwai tambaya ne da ta shafi darasi? So kusan alhamdulillah kusan duk abin da ya kamata mu faɗa akan karatu mun faɗa ko? Na ba ku dama ta jiya da shekaran jiya saboda an akwai wani abin da na manta ni ban shigar ba, sai ku faɗa in akan karatun sallah ne. To amma dai ni iya da abin da ya zo ƙwaƙwalwa ta ina ji na gama faɗa. In akwai kuma wani abin da kuka gani cewa ban faɗa ba sai ku tuna mun, in ya so sai mu shigar da shi a cikin littafin. Salam.
Malam, kamar sallar tarawih.
A'a, ba mu zo kan abin da ya shafi sallolin nafila ba, akwai babinsa daban. Karatun cikin sallan nafila wannan daban. Sawa'un tarawihi, sawa'un tahajjud, sawa'un shafa'i da wutiri, sawa'un rakata alfajr, wannan duk yana zuwa. Ko? Babi ne mai zaman kansa. Karatu a cikin sallar farilla muke magana.
Malam ya ce idan mutum ya misali ya ɗauko wata ruwaya sai ya ga gwanin ya gama iya ta ba. Maimakon ko ba ni ɗaga ta masallacin zai iya komawa ruwayan da ya fi.
A ai mana, to me zai hana Alhaji? Suran ma ba sai ya barta ya koma wata maballanta na kira'a. Ko ya ce ya fara wata kira'a sai ya ji ya cije a cikinta. Ba sai ya barta ba sai ya koma wata wanda ya iya. Dama bai kamata ka ɗauki riwaya da za ka yi ina a kanta ba. Duk wanda ka san da cewa ƙwarewarka da ita ba can ba. Yawa akwai waɗanda kawai misali don kawai ka ji wani a kaset. Baka san ƙa'idojinta ba, baka san menene ba, kawai ka ji wani a kaset yayi kawai sai ka yi a haka. Sai kama ka ɗanɗana wurin. Malaman ƙira'a suna hana wannan gaskiya. Na sha gaya muku cewa asalin tsarin karatun Alƙur'ani da ya dace da sunna shine tsarin at-talaqqi wa innaka latulaqqa alquran. Yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya a wurin Jibrilu. A inda Allah ya ga dama da kawai sai a ɗebi Ƙur'anin gaba ɗaya kawai sai a zuba masa soft copy a kansa kawai sai ta karantawa. Amma Allah ya ce ba sanuqri uka za mu koya maka ne. Kuma haka aka yi. Kuma aka ce in ya zo karantawa ma ya jira sai malam ya gama kafin ya amsa. Fa idza qara'nahu fattabi qur'anahu. Kai ma haka za ku yi karatun Qur'ani. Ka samu malami yadda na ta faɗa akan maganar Fatiha. Akwai abin da zaka ji an karanta amma gaskiya zaka ɗauka daidai kake yi. Sai ka je gaban malami sai gane ashe kai ba daidai kake yi ba. Tsarin karatun Alƙur'ani ba tsarin karatun jarida ba ne. Kawai daga ka gani a tajwidi ga yanda ake yi a nan ga imala sai ka ɗauka kai kawai sai ka fara yi. Sai ka je gaban malami ka koya. Shi ya fi dacewa. Don haka ƙira'o'in nan da kawai ka ji wani yana yi, ka ji Khalil Husari ya yi ƙalu, kawai ya ka ɗauka kai ma kai ta yi. Baka je ka samu malami ka karanta a gabansa ya ake yi ba. Kuskure ne. Ina fata ana fahimta. Kuskure ne. Yana da kyau ka zauna a gaban malami gaba da gaba. Shi Ƙur'ani a kaset zalla gaskiya bai ishe ka ba. Akwai abubuwan da sai malam ya ganka ka gan shi a gaba da gaba, ya ce ajiye harshenka a wuri kaza, yi kaza da leɓenka. A cikin kaset duk ba za a yi wannan ba. Ko da ka sa a bidiyo ne kana gani, kai ka gana sa amma shi bai gana ka ba. Haka ya kamata malam da ɗalibi su zauna a wuri ɗaya, shi ne karatun Alƙur'anin da ya fi dace. Kuma ya kamata daga farkon Ƙur'ani har ƙarshensa idan ka haddace shi ya zama ka taɓa biya shi a gaban malami duka. An fahimta? Sai zama Ƙur'ani yana da silsilar da ni a wurin wane na ji shi, wane ma a wurin wane ji, sai a yi ta jerawa har a je manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wane ba shi ya karantar da kai ba, ya yi ne a kaset. Wannan ai ba da kai yake ba, yana yi da duk duniya ne. Shi ana amfani da kaset a amfana ne wajen tasihul qira'a, amma ba a wajen ta'allumul qira'a ba. Za ka ƙara gyara karatunka, za ka ƙara ƙwarewa, dama ka riga ka koya a gun malam, amma za ka ƙara ƙwarewa idan ka ga babban malami wanda ya fi malaminka gashi nan ko a bidiyo ko kuma a audio ɗin kana ji, wannan duk yana ƙara waɗannan na galibi na waɗanda suka ƙware ne. Ina fata ana fahimta. Kana iya amfani da Alƙur'anul Muallim na wanda ake sawa a yi tsarin kwamfuta ta sa ya rinƙa maimaitawa, irin wanda ake sawa yara. Kai ma kana iya amfani da wannan.
Amma ba shine asalin hanyar da za a ce ka gama ƙwarewa ba. Kuna fahimta? Ana iya samun wanda zai karanta Qur'ani ta haka, yana sauraro kuma ya riƙe Qur'ani, ana yi yana maimaitawa. Amma galibi za a iya samun kuskure, ko da ya iya karanta ko ina ya haddace daidai bai bata ba. Amma makharijul huruf wa sifatul huruf, wannan sai a gaban malami gaba da gaba. An fahimci wannan ko? To haka kuma waɗannan ƙira'o'in. Haka waɗannan ƙira'o'in, idan ka ji a cikin kowace ita kanta riwaya ɗin, ita kanta riwaya da zaka samu guda ɗaya, yanzu kamar riwayar Hafs da muke karantawa, ita ma ai hanya biyu take da shi. Akwai tariqatul Shatibiyya, akwai tariqatul Misbah. So idan ka zo ka karɓi Qur'ani duka a cikin riwayar Hafs ne, kalla bal rana ala qulubihim, kalla bar rana ala qulubihim, kuma duk Hafs ne. An fahimta? Am humul musaytirun, am humul musaytirun, duk haka ne. Lasta alaihim bi musaytir, lasta alaihim bi musaytir, duk Hafs ne. Amma wanne ne wanda kai yanzu in kawai ka je a kasa ne ba za ka gane a wanne yake yi ba. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam dukkan su haka yi su a fassalce. To kaga ya kamata ka yi a gaban malami don ka gane irin waɗannan. Wai a cikin fa ƙira'a ɗaya, riwaya ɗaya kenan aka samu wannan bambancin. An gane ko? To Allah ya sa mu dace. Wannan ya yi tambaya wai wanda ya tashi da janaba kuma shi ya manta bai wanka ba, sai da ya salloli, sai da isha ya tuna, ya sallarsa, zai sake ne? Ƙwarai ma, duk sai ka sake su, duk ba su yi ba. Yake cewa wata sallah ce wadda lokacinta yake da tsayi har zuwa alfijir? Salloli biyu ne, da magariba da isha. Da magariba da isha duka cikin dare nasu ne, har zuwa alfijir yake. To Allah ya kyauta. Sallallahu wasallam wa baraka ala nabina Muhammad. Ta malam shugaba zai yi jawabi. Bismillah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abin da ya kawo nan shine na farko in ban kwana malam tafiyan da za a yi saboda azumi. Ce Ubangiji Allah ya sa a yi azumi lafiya, a yi cikin nasara, duk ladan da ake samu cikin azumi Ubangiji Allah ya samu a ciki. Kuma muna roƙon Allah ya biya wa kowa bukatu suna alkhairi, Ubangiji Allah ya ba da biya malam bukatu suna alkhairi. Muna godiya wa malam ainun, dole in zo nan mu ce Allah ya saka masa alkhairi. Wannan gwalagwalan karatun da ake yi kyauta babu ko shi yasa nake kullum ku da murya na a gefe cewar an ce da a tara duk yadda muka cika masallaci ciki da waje, amma saboda Allah sai a ce an tara 4,000. Wannan kuɗin fa wanda za ɗan matsalolin abin da da a ɗan saya a manna ne akan waɗannan abubuwan da ake don mu ma mu samu lada a masallacin nan a duniya gaba ɗaya, ba fa don wannan talabijin ko malam ba ne. Don wannan ba mu isa mu biya kuɗin Sunna TV yadda ake watsawa ba, kuma mu isa mu biya malam kuɗin da yake mana karatu ba. Don haka ma yasa ce nasa a narka a ciki a dinga wannan ayyuka ɗin. Don haka nasa na cikin namu. Don haka don Allah wannan abin da ya sa na faɗa kenan cewa muna godiya, Allah ya saka masa alkhairi, Allah ya saka da aljanna. Sannan kuma kamar yadda malam yake faɗa, mun ji daɗi a tsakiyar anguwan nan ake irin wannan karatu. Wannan fiki ga sai na ga bakin fuskoki ne wanda yake da gaske ana son karatu fikihun nan aino. Akwai fuskokin da na san ba sa zama a sallah karatun ana yi da a baya, amma sun zo. Akwai fuskokin da suke yan al'ada ne sun zo. Saboda haka an gane kenan ba karatun wala lalina, ba karatun wala ralina, ba karatun wala balina, ba karatun garul mangalubi. Kun gane ko? Limaman ku suna muku na karku biyu sallah, ba ta lokaci kuke. Tunda ya ga muku maganan Fatiha kuma ya ga muku yadda karatu kira aiki.
Kuma Bahaushe ne fa, ba abin nan yake wai waƙa daga bakin ma ne mai ita tafi me. Malam yana daga cikin waɗanda yake ta haƙiƙi na karatunsa da ya yi a gaban malamai da ke gama yanzu mu yi. Yana da shi a cikin takardun an kaje Saudi Arabia kuma da aka samu wannan. Tun daga kansa ana ƙasa da shi yanzu akwai watakila akwai na ƙasar su tun da yake ya daɗe. Daga kansa dai akwai malaminsa wanda ya koya malaminsa wanda ya koya har ta danganta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan na faɗa tsakani da Allah nake ga muku. Karatun da malam wanda ya koya a gurin sa ya karantar da shi, yana da malamin da ya koyar da shi malaminsa da aka danganta aka tafi yana cikin list ɗin. A cikin kaje Madina aka samu wannan har zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka shi yasa na ce waƙa daga bakin mu ita tafi daɗi. In da ka yi, ka yi daga inda asalin da ka samu karatu. Muna fata ko da ke akwai wasu karatu suka tsallaka da ni a baya, malam ya zo an yi wata fatiha, ban san malam da ya ran da ya fara mana karatu shekarun baya da suka farko can farko farko, don mu shekara 2 a masallacin nan ko 3 da buɗe masallacin shi kusan shekara 20 yanzu. Malam na mana karatu in ya zo tuna ɗauka a kaset sai an yi karatu da ƙira'a da waɗannan hukuncin da ke mabinin da komi da komi, sai an ya tabbata an yi sura ta nuna, sa'an nan kuma sai ya fassara ya tafsiri. Sai da muka yi sama da hizbi guda ana haka kafin daga baya na ya wuce haka ba. Kenan kun ga kenan a sai mu a ko ba komai mun koyi na sallah, mun koyi na sallah muka. To don haka muke fata malam kuma in ya sake dawowa bayan azumi, wataƙila malam ko ya yi a baya, amma tun da na ce na faɗi na ga sabbin bakin fuskoki, kuma akwai wanda suke saurari, mata suna na gewaye a gewaye masallacin nan, suna na shaƙi a cikin gidajen mutane na malam. A yi karanta fatihan nan sosai kafin a ɗora karatun. Malam Allah saka maka da alkhairi. Ubangiji Allah mai shika gida lafiya. Allah ya ja mana kwananka da zuriyarka masu albarka. Allah ya sa kuma jannatul firdaus kuma gare mu gaba ɗaya da masu taimakawa gaba ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.